Kuma babu kyautatawa mafi girma, kuma babu kyautatawa mafi falala da daraja fiye da kyautatawan Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi bawa. Baya gare shi kuma baka da kyautatawa ta biyu wanda take biyo bayan kyautatawan Allah kamar kyautatawan da iyaye suka yi maka a rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗabi'antar da su akan su soka, ya ɗabi'antar da su akan su yi maka rahama, su ji ƙanka, su wahala saboda kai ka huta. So da yawa kakan samu su sun shiga cikin halin wahala saboda suna so kai ka huta. Sukan shiga halin hana idanuwansu bacci saboda kai ka samu ka rintsa ka samu hutu a rayuwanka. So da yawa iyaye sukan zauna da yunwa ba don komai ba sai don abin da suka haifa shi ya ƙoshi. So da yawa iyaye sukan zauna da ƙishin ruwa saboda kai ka zamto cikin walwala kana ƙoshe ba tare da ƙishi ya dame ka ba. Lallai shakka babu, ba za ka taɓa samun soyayya ta gaskiya irin soyayyan da aka yi maka tun daga birnin zuciya wanda take ɗauke da jin ƙai kamar irin soyayyan da iyaye suka yi maka ba a doron ƙasa. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya gwama, ya haɗa biyayya a gare shi da abin da ya shafi kuma kyautatawa da iyaye. Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta ma bayi su tsarkake shi da bauta, su bi shi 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 kaɗai, sannan sai ya sa abu na biyu shine a kyautata zuwa ga iyaye. Allah Maɗaukakin Sarki bai yi wannan bayani haka nan ba face sai don ya nuna mana girman haƙƙin iyaye a kanmu, sannan kuma ya nuna mana girman falalan da ake samu idan an kyautata ma iyaye. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani cikin Suratin Nisa'i aya ta 36 yana cewa ku kuma ku bauta ma Allah, kada ku haɗa shi da kowa. Dangane da iyaye guda biyu kuwa, ku kyautata zuwa gare su.